Abin da ya yo ba laifi ba. Idan haka ne abin da na yo ba laifi ba. Idan haka ne, idan haka ne, idan haka ne.
Maryam, ki ɗago kanki ki kalle ni, mu yi magana. Kin yi kuskure da har kika bari kishi yake neman yi tasirin da zai cutar da ke a cikin zuciyarki. Ina son ki yi tunani, ki kuma yi hange da idanun hankali da basira. Amir ya yi miki kama da mayaudara?
Wallahi in ba mu taɓa ba, sai dai kawai ina tsoron sharrin mata.
Maryam kenan. Ana nan dai. Ai ayyana Amir a matsayin mayaudari kamar ayyana shi ne a matsayin manemin mata. Domin kuwa dukkansu munanan ɗabi'u ne, sai dai wata tafi wata lalacewa.
Wallahi Umma, ban taɓa ayyana Amir da duk irin wa'annan abubuwan ba. Sai dai kawai ina tsoro kada ina nan ina tunanin shi a zuciyata, shi kuma yana can ya ba wata tashi zuciyar.
Ah, yaro kenan. Kada ki buɗe wa shaiɗan zuciyarki, bare har ya shiga ciki ya mata illa. Ki buɗe idanunki sosai. Amir idan har yana da munanan ɗabi'u a zaman da kika yi da shi, ya kamata a ce kin gane, domin kuwa daga kanki zai fara.
Gaskiya ne, haka ne Umma. Ni kaina yanzu na gane kuskure na a wannan maganganun da muka yi da ke.
Alhamdulillahi. To tun da kin gane abin da nake nufi, yanzu maza sai ki tashi ki je ki kira shi a waya, ki ba shi haƙuri, domin kuwa duk inda yake yanzu hankalinsa baya kwance.
To shikenan.
Amir,
Na Umma.
Tun ɗazu na lura da kai baka cikin walwala, baka cikin yanayi mai kyau. Me yake faruwa? Ko wani abu ya same ka ne wajen sana'ar taka?
A Umma, ba komai, kawai dai bana jin ƙarfin jikina ne sosai.
Shikenan, tunda ba za ka gaya min ba. Amma wannan abin, yanayin da kake ciki ya fi ƙarfin a ce wai ciwon da yake damun ka ne ya sa ka kake haka. Shikenan, tunda ba za ka gaya min ba.
Hello Maryam. Ok, to shikenan, gani nan. Gani nan zuwa.
Na ga alert, Alhaji. Kuma kamar yadda na bayyana maka, da zarar ka sa ni aiki, zan sanar da kai hanyoyin da za ka bi mafi sauƙi wanda za ka cimma nasara.
Ina sauraron ki, Kalisa. Yanzu wace hanya kike ganin wadda za a biya aiwatar da wannan aiki?
Hanyar da za mu bi don karɓan kuɗaɗen nan daga hannun wa'annan mutanen da kai mun bayanin su, hanya ce mafi sauƙi. Amma abu na farko, ina son a samu mun mahaukaci wanda akwai alaman ƙoshi a jikinsa, wanda kuma ba shi da gata, sai yawo a bola da sauran ƙazamin waje.
Mahaukaci ba kika ce, Kalisa?
Ba na so yawan tambayoyi, idan ina kan aikina ka bar ni in gama. Mahaukacin da za mu samu mai kamar irin siffofin da na bayyana maka, da shi za mu yi amfani don karɓar dukiyar wannan mutumin. Za mu wanke mahaukacin, mu ba shi kaya na alfarma ya sa, sannan mu gabatar da shi a matsayinsa na ubangidanmu a kasuwanci. Za mu sa shi ya dangala ɗaya yatsa maimakon saka hannu. Da zarar mun gama zarar abin da za mu zara, sai mu sauke mahaukacin daidai ofis ɗinsu, mu kuma sai mu ƙara gaba. Ya ka ji wannan tunanin nawa?
Isa ne. Ai ni wallahi bikin ba da ni.
Ni a zato na ke ce mahaukaciya da na jikin sako zancen mahaukaci. Wannan dabarar take ai is good. Ina ganin abin da ya kamata a yi kenan.
Ai ni gaba ɗaya kaina ma kulle mai. Gaskiya kina da basira, Khalifa.
Ai ba banza muke shaye-shaye ba. Yanzu tunda mun gama, ya kamata mu tashi mu je mu yi abin da ya kamata. Don ba na son wannan mutumin ya dawo ya same ni a yanayin da nake ciki.
Haka ne, sai mun haɗu.
To shi kenan, Alhaji. Sai na zo wayar ka. Kai kuma sai ka zo.
Sagir, abin da nake so da kai, kafin ku tafi. Lalle lalle ka tabbatar ka je ka samu soja. Kun tafi da shi. Ina mahaukacin nan da yake unguwar Maidila can?
Eh.
Wanda za gan shi kullum a bakin juji ɗin Yawa shi.
Bakin wannan bola.
Ka san yana da jiki. Kuma dududu haukan nasa bai wuce wata 3 zuwa 4 ba.
Sosai.
Kuma ka lura in zaka shige yana yawan cin biredi haka.
Kullum da biredi kamar.
Yawa, to abin da nake so da kai, ka je ka samu soja kun tafi, sai ku je wajen likita. Shi zai gaya muku me za ku yi. Kan ku je ma ni zan masa waya insha Allah.
To shikenan.
Eh.
An gama.
Eh, yawa. Yawa. Ah, hello likita. Kana lafiya? Ah, madalla. Na turo su soja da yaro na Sagir. Eh, dala sun na turo su da wannan biredi nan da Allah. Ka san mahaukacin nan da na Maidila ɗin nan. Eh, yawa shi. To da Allah muna so zai mana wani amfani ne nan da awa 2 da Allah. Idan sun zo wannan biredin sai ka san irin allurar da za ka yi masa a ciki wanda in ya ci don mu samu hankalinsa zuwa waɗannan awas ɗin. Eh, a wannan duk ba wani abun nan. Eh, ka hada da yaron kama guda ɗaya don a samu yawa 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 eh. A karka ji komai, zan turo ma da bayani. Yawa, thank you. Yawa, nagode. Yawa.
An samu mahaukacin.
To shikenan, an yi mai wuyar. Abin da za a yi, ka tafi yanzu, zan zo mu haɗu sai mu gama magana. Ko ba haka ba? Sai mun yi, zan kira ka an jima. Nura, kadda ka manta da maganar da na faɗa maka. Kadda Nura ya ji abubuwan da ka ji ko ka gani. Ina jan kunnen ka. Ka ji ko?
Gimbiya. Wai Gimbiya Maryam, da gaske kike kin bani dama in tafi?
Da gaske nake mana, ai na kamar yadda na gaya maka, Umma ta fitar mana duk wani zargi da shakku da ke cikin zuciyata. Saboda haka yanzu na baka izini ka koma gurin sana'ar ka, Allah ya kiyaye, kuma ka gaidar min da Khalisat.
Gaskiya na ji daɗin jin wannan maganar matuƙa. Sannan kuma babu abin da zan ce miki sai dan ce miki Allah ya saka miki da alkhairi. Sannan kuma saƙon gaisuwar ki gun Khalisat, insha Allah zan isar miki da ita.
Babu komai, ka gode wa Allah ka kuma gode wa Umma. Dan Umma ce ta fitar min da duk wani zargi da ke cikin zuciyata. Idan ban da haka, da yanzu na ci gaba da maka da hankali suka ga Khalisat.
To shikenan. Na gode Umma, ita ma Allah ya saka mata da alkhairi.
Babu komai, kai ma Allah ya saka maka da alkhairi da kasance mutumin kirki a gurin iyayena.
Na gode. Let me take my leave.
To shikenan, ba matsala.
Yawa. Sai an jima.
Idan haka ne an yi mini gurguwar fahimta nima. Idan haka ne za ka kai kanka hallaka kai kyarma. Idan haka ne wata rana za ka gane ban yi ma ɓanɓarma ba.
To alhamdulillah, ina ganin tunda kowa ya amince da wannan yarjejeniyar, to kamata ya kuma sai mu cika da abin da addini ya umarce mu akai. Abin nufi, tun daga takarda da biro sai mu yi rubutu. Ko ka gani, Alhaji?
Wannan daidai ne.
Kamar yadda na faɗa muku, ni ce wakiliyar mahaifina, don haka ba lalle ba ne sai ya ce wani abu, saboda ni kaɗai ce ‘yarsa. Duk wani business ɗin da yake shigowa da yake fitowa a hannuna yake, saboda ni nake signature. Eh.
Shikenan, babu wani abu. A jiddiyomin dai ana son mutum mai ra'ayi mai kuma aƙida. Zan iya sa a kawo wannan kuɗin, sai ya sa hannu, ni ma sai in sa.
Ok, to masha Allah, tunda hakan ta kasance sai a yi din, kuma gashi dare ya fara shigowa ko?
A shi ka zo nema na?
Ka yi mamaki ko?
Ban yi mamaki ba. Na san da cewa ka zo ka taya ni murnar tsaya da ni da kafafuna a maimakon da nake ƙarshen ka.
Ba abin da ya kawo ni ba kenan, baka canka ba.
Ina jin ka.
Akwai wata yarinya da take aiki a nan Khalisat. Na zo ne mai magana akan ta.
San ganin ta kake ko kuma laifi ce maka?
Babu ko ɗaya daga cikin abubuwan da ka lissafa, da su ne ba zan ɓata lokaci na su uku ina zuwa neman ka a nan ba. Ina so ka sallame ta aiki saboda in samu damar dawo da ita wajena ta ci gaba da aiki.
Umarni kake bani ko kuma shawara? Ina son in san matsayin magana ta a wajenka.
Ban yi san baka umarni ba ne?
Ka isa, amma a da, a yanzu baka isa ka bani umarni ba.
Kai yaro, kai hankali, har yau alfarma ta kake ci. Ina tabbatar maka da wannan. Shine dalilin da yasa har aka baka dama ka samu wannan temporary kake tunanin cewa yau zaka iya jayayya da ni akan shi.
Kai yanzu ko kunya zuwa wajena baka yi ba da wata buƙata. Ka manta cewa ni ne Amir ɗin da ka sa aka yi wa duka kuma kai wa korar kare. Na rasa inda zan je a wancan lokaci.
Ka manta da abin da ya faru a baya. Ka saurari abin da yake tunkaro ka a nan gaba. Na baka nan da kwana 3. Idan baka sallami yarinyar daga wajen aiki ba, zan gasa magurji a hannu wallahi. Ko da duk abin da na mallaka a duniya zai kare, sai na sa an kore ka daga gurin nan.
Duk abin da ka mallaka zai kare kuma ba tare da ka cimma burinka ba. Kai, bari in gaya maka, har tare da guzarin ciwon zuciya mai ƙarfi.
Ko? Ƙyale shi.
Maryam, wa har yanzu jimamin tafiya Amir ɗin ce bata sake ki ba. Ki saki ranki. Insha Allahu saura kiris ku zama ɗaya ke da shi.
Mommy, yaushe Daddy zai dawo?
Gobe.
Allah Mommy, da gaske?
Kin san ba ne miki wasa, Maryam.
To kin ga Mommy, ya kamata in koma cikin je in fara shirye-shiryen dawon Daddy. Dan ki san na kowa farin cikin dawon Daddy.
Haka ne, sarkin surutu.
Tana da ciki.
Hajiya, wai ina Khadija ta tafi ta kamar ne? Kusan 11 dare fa kenan, har yanzu bata dawo ba.
A to ni ina zan sani inda ta tafi, Amir? Ni fa lamarin yarinyar na ya fa fara bani tsoro. Don ni ban gansu da irin take-takenta ba.
Hajiya, wani irin take-take ne wanda baki gamsu da su ba?
Ba na so na tabbatar da zargi akan yarinyar nan. Amma abin da nake so da ni da kai mu sa ido a kanta. Kamar akwai wani ɓoyayyen lamari da ba ta so kowa ya sani.
To shikenan, insha Allah zan sa ido a kanta. Ina zuwa. Ina sauraron ki. Ki yi shiru.
Amir, abin da zan faɗa maka watakila zai zama maka gagarumin abin mamaki tunda baka taɓa jin sa a gare ni ba. Amma ka yi haƙuri da abin da zai fito daga bakina idan zai ɓata maka rai. Amir, tun farko ranar da na fara ganin ka a rayuwata, na ji duk duniya babu wanda nake so in ba kai ba. Ban taɓa son wani mutum kamar yadda nake son ka a zuciyata ba. Na sha zama ni kaɗai in yi kuka. Kawai tunanina ranar da zan furta in gaya maka ina son ka. Kai kuma ka ƙi amincewa da soyayyata. Don Allah, don Annabi, kada ka yi watsi da buƙatuna. Idan na rasa ka, zan iya rasa rayuwata. Don Allah ka cici rayuwata.
It's okay, it's okay. Kafin na kai ga amincewa da buƙatar ki, ina son ki faɗa min gaskiya al'amarin, ina kike zuwa har kike ga dare.
Amir, zan faɗa maka komai, har ma da abubuwan da baka taɓa tsammani ba. Amma kafin, ina son don Allah, don Annabi, ka amince da soyayyata.
Ba na son gaya miki ƙarya. Saboda idan na gaya miki na cuce ki. Gaskiya ɗaya ce tak kuma ita zan gaya miki. Akwai wacce nake so, wacce an riga an yi magana iyaye tsakanina da ita. Saboda haka ina son ki haƙuri. Ki ci gaba da ɗauka ta a matsayin yayanki kamar yadda kika saba yi a baya.
Saboda me kai mata haka? Amir, wannan ansar da ka bata zai iya cutar da rayuwarta.
Alhamdulillah.
Allah shi da mun godiya. Alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Masha Allah. Manya. To ba ƙaramin farin ciki ne ba da na same ku cikin kwanciyar hankali kamar yadda na bar ku. Na gode wa Allah da ya nuna mun abin da nake fata.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Yau ma Alhaji muna matuƙar farin ciki da wannan dawowa taka. Sai dai kuma ka san muna cike da ƙorafi na barinmu da kai da kewarka, na rashin ganin ka, saboda daɗewar da kai wannan karan Alhaji ka daɗe.
Hajiya ku yi haƙuri. Ni ma ba a san raina na daɗe ba. Amma insha Allahu komai ya kusan zuwa ƙarshe. Dan harkokina gaba ɗaya kaf zan da su ƙasar nan wannan komawar da zan yi.
Sa'a aka yi bata tare ka da zancen ba, da ina tabbatar maka da cewa ka gajiya a gidan nan yadda ka san mara lafiya haka ta wuni, wai saboda ya koma wajen sana'arsa.
To Kash, amma ba haka na so ba ne ba. Dan na so mu haɗu da shi, amma duk da haka ba ta ɓaci ba.
Wani abu za ka yi masa?
Ai abin da nake so nan da sati ɗaya mai dawowa nake sa ran za a ɗaura auren Amir da Maryam. Nake san sati ɗaya nake so ne kacal a ƙasar nan.
To, amma Alhaji sai nake ganin bai gaggawa ba kuwa.
Kada ki damu, ni zan ɗauki nauyin komai da komai, ba na buƙatar komai daga wajen Amir. Ba don komai ba, ya gama mun komai tunda yake ƙaunar ƴata tsakaninsa da Allah.
Gaskiya ne Alhaji. Allah ya saka ma da alkhairi.
Amin.
Allah kuma ya tabbata.
Amin. Don haka nake so ita ma Maryam ɗin a yanzu nan ta kirawo min shi a waya. Ya dawo gobe kuma yau ɗin nan. Dan ina so mu ga magana da shi, sannan kuma yanzu nan muna gama da ke zan tashi samu ƙanin mahaifinsa shi ma mu ga magana da shi.
To.
Kwafashon. Ya dai? Ya na kana haɗa kaya kamar wanda zai tafiya?
Ai ba kama wace Sadi. Bari na koma garinmu don ban ga amfanin zama na a wannan garin.
Kana so ka faɗa min cewa ka zaɓi soyayya sama da karatunka? Kada fa ka manta, wannan ƙoƙarin tafiyar da kake zai iya janyowa a korarka daga wannan bautar ƙasan da kake. Korarka daga bautar ƙasan nan ba ƙaramar matsala ba ce a karatunka.
Na sani Sadi. Ko ban tafi ba rayuwa ta za ta iya salwanta daga doron ƙasa.
To ina zuwa don Allah, bari in tambaye ka, menene ribar ka in ka bar garin nan ka tafi Kano ka zauna?
Sadi, faɗan ƙarshe zan je a yi da ni. Dan ko zan mutu sai na nemo inda Maryam take. Da sanin zan zo in sanar da kai Maryam ta zama matata. Insha Allah.
Allah ya ji ya gani na iya bakin ƙoƙarina. Allah ya sada mu da alheri.
Amin inda gaske kake.
Amar, me shigo da ke ɗakina da sassafe?
Ban sani ba. Ƙarfe nawa yanzu da kike cewa da sassafe?
A'a, ashe rana ta yi 12 sauran kwata.
Ashe dama kina shan syrup ban sani ba.
Amar, ina sha. Kuma ina mai tabbatar maka da cewa daga yanzu abin da ya fi syrup ma sai na sha. Kuma zan mayar da shi abinci na dare da safe da rana. Saboda ka riga ka ruguza min rayuwa.
Kar ki ce haka, Khalisat. Ki ƴa mace ce, rayuwarki takaitacciya ce. Ki ɗauki kaddara, sannan ki manta da dukkan abubuwan da suka faru.
Idan har da gaske kake so na shiryu, to ka amince min da bukatata. Don ita kaɗai ce za ta sa na zama yanda kake so na kasance.
Na gina amince da buƙatar taki. Idan za ki shiru, dan Allah ki shiru. Idan kuma ba za ki shiru ba, ki je can ki ci gaba da tarayya da shedan. Ya miki jagoranci har wutar jahannama.
Amar, ka dube ni sosai. Ya kamata ka tuna yadda nake gudanar da mu'amalata. Ban yi maka kama da gogogun 'yan barki ba? Eh?
Baki min kamar da komai ba, face 'yan shaye-shayen da suke dab da haukaciya ba tare da sun sani ba.
Ba na so ka san ko ni wace ce, amma na fahimta. Ba zan taɓa samun abin da nake so wanda ya zaunar da ni wata da watanni a wannan wajen ba. Ina maka bauta. Hakan yana nufin dole sai na bayyana maka halayyata ko ni wace ce.
Kada ki fasa, Khalisat. Ki bayyana min halayyarki ko da sharrin ta yafi na Fir'auna.
Ka tunkari faɗan da ya fi ƙarfinka, Amir. Wallahi tallahi sai ka kummuce kiɗa da karatu. Kai ƙaramin ɗan iskan ɗan barki ne ma. Idon ka ba buɗe yake ba, Amir. Ka kalle ni ka gani. Na fi ƙarfinka don na nuna maka buƙatata. You are very stupid.
Soyayya da ke ba zan yi ba, gare ki babu tarbiya, ba zan bi ki ba.
Ka duban da so na shirya ƙaunar ka sai ta zama sila idan haka ne.
In halina da na ya saba laifin ki ne, a soyayya karki zata zanzan matsanin ki ne, ki nemi daidai ki na kubce wa tarkon ki ne, ni ba haka nake ba, shi ɗan ke ku dangin ku ne.
Yara kayan ka ba shi yin zama kamar ka sauke maraba idan haka ne. Na nitse a cikin ƙaunar ka na zurfafa. Ɗauke ka kawo min daure ka min tallafa. Da na ja da baya baya kar ka sau min wafa. Na sake hanya ka zo ka saita ni in haka ne.
Ɓarnar ki ta yi yawa, sunan ki ne magara. Mai cinye itatuwa ba ta so su zira. Me zan miki rami zan saita kiki gangara. Ƙwarya sai tafi ƙwarya, ba a kushi ba, ai haka ne.
Gyara kayan gaba shi yin zama kamar ka sauke maraba idan haka ne. Yara shi ne aikin malam da an karkace. Tankaɗe rairaya duka sun wuce bakace. Mai ilimi ya ke rasa a cikin zance. Silar ka shirya ta kan iya zuwa idan haka ne. Yara kayan gaba shi yin zama kamar ka sauke maraba idan haka ne.
Aikata ɓarna kin dage baki yin fargaba. A ɓangaren
Sha yake ce kan gaba. Harka ta ƙwace ko sata nan ba a barki ba. Kin tunani ya zaki ce ni tsarar ki ne. Sanadin ka zan iya canzawa na zama ta gari. Na daina yawo gare ni ka zama sinadari. Ka karɓi soyayya ta ka fito na ahadari. In ka amince da so ka ga komai nauna ka ne. Gyara kayan ka ba shi yin zama kamar ka sauke mun raba idan haka ne. Soyayya da ke ba zan yi ba gare ki ba, tarbiya ba zan bi ki ba. Ka duban da so na shirya ƙaunar ka sai ta zama sila idan haka ne. Gyara kayan ka ba shi yin zama kamar ka sauke mun raba idan haka ne.
Wannan. Ah, kallon ake yi ne?
Wallahi kallo nake.
Wai ko kin san wani abu? Alhaji har ya ji ya samu kawun Amir sun gama magana komai da shi.
Allah da gaske?
Da gaske nake, Maryam. Ɗazun da muke magana da Alhaji yake cewa saura kwana 5 a ɗaura auren ku da Amir.
Allah.
Kin san abin da nake so da ke? Ina ji na ki dage da addu'a. Ki ta addu'a Allah Ubangiji ya kai ki gidan mijinki lafiya kuma ya ba ku zama lafiya da ke da mijinki. Kin ji ko? Ni ma kuma zan ci gaba da yi miki addu'a zama lafiya a gidan mijinki da yi miki fatan alkhairi.
Amin mami, na gode.
Bari in shiga ciki.
Shikenan. Sai na shigo. Allah na gode maka daga kusa ka tabbatar min da Amir a matsayin mijina.
Sha lemon nan mana. Dan Allah sha ka manta komai kawai. Hajiya ta sai yanzu aka tuna da ni? Wani albishir ne wannan? Na tabbata duk wani albishir da zai fito daga bakinki to mai daɗi ne. Dan Allah! Alhamdulillah, alhamdulillah. Ina mai tabbatar miki da cewa wannan bakin cikin da kika yaye na cikin raina, to Allah zai yaye miki duk wani bakin ciki da yake cikin ranki. To shi ke da yanzu muna wata magana ne, zan kira ki, I'll call you back.
Abokina, wai me aka gaya maka haka na ga farin ciki duk ya da bai zuciyarka?
Ka bari kawai. Ai dole duk wani bakin ciki da yake cikin zuciyarta zai yayi, saboda babban labari aka sanar min. Maryam ce ta kira ni da kanta take shaida min cewa yau saura kwana 4 ɗaurin aure na da ita.
Alhamdulillah da ka kasance cikin farin ciki yau. Ya goge maka bakin cikin da kake ciki.
Ai ba yau kaɗai ba. Ya goge min farin ciki, ya goge min bakin cikin da yake cikin zuciyata na dukkan tsawon rayuwata.
Mun ƙara da
To munafukai. To maƙaryata. Azzalumai wanda ba su san mutuncin ɗan adam ba. Maciya amana. Ashe kai maciyin amana ne. Maƙaryaci. Azzalumi. To na ji duk abin da ka faɗa. Ba Maryam ba, kai ko Mariya za ka aure a garin nan baka isa ba wallahi. Kuma a yi magani idan tusa za ta fura wuta.
Khalifa!
Marina za ka yi? Ka yi magani. Ai na gaya maka tun farko, in ka tuna na ce maka kai ƙaramin ɗan barki ne wanda bai san komai ba akan barki. Ana son ka baka ganewa banza. A yi magani idan tusa za ta hura wuta. Ba aure ba ne? Ko ba aure ba ne? Ka yi magani. Kai kuma munafiki, duk abin da kake yi, duk gulman da kake yana dawowa kunne na. Wallahi sai na daidaita maka.
Shikenan Maryam, gobe insha Allah zan tafi. Bye bye. Ina ruwanki da mutanen da nake waya da su? What? Kalisa, gobara yaushe? Kalisa, ke wace irin mara mutunci ce jahila? Eh? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wannan wani bakin al'amari ne zai same mu? Ta yamma za a ce Amir ya iya ɗaukar wuƙa ya soka wa mutum? Wallahi tallahi ƙarya ne. Sharri ake masa.
Duk da na san cewa wani yanayi ka iya canza mutum ra'ayi da halayya, a gaskiya ni ma ban gama yarda da wannan abin da aka faɗa ba.
Wallahi Abba, Amir bai canza halinsa ba. Ni kenan na san Amir ba zai iya kashe mutum ba. Kawai da sharri ake yi masa.
Shikenan, da na kuka Maryam, kada ki damu. Zan yi duk iya ƙoƙari na in ga cewa na kuɓutar da Amir daga wannan halin da ya shiga.
Alhaji, ta yaya za ka kuɓutar da shi mutumin da ake zargin sa da laifin kisan kai?
Kada ki damu Hajiya. A yanzu zan tafi wajen Commissioner of Police. Idan abin ya gagara zan wuce wajen IG a Abuja. Sai yanda ƙarfi na ya ƙare.
Haka ne, Allah ya tabbatar. Allah ya ba da nasara.
Abba, na gode, Allah ya saka da alheri.
Alhaji, lafiya kuwa? Na ga alamun rashin nasara a fuskarka.
Ba samu nasara abin da na je nema ba. Al'amarin yana da matuƙar haɗari.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Idan ku haka ne Alhaji, ka ce rayuwar Amir za ta iya salwanta domin ko yana cikin garari.
Rayuwar Amir ba za ta salwanta ba, don hakan na nuna salwantar rayuwar Maryam.
To Alhaji, menene mafita? A karin farko gashi ba a samu nasara ba.
Kada ki damu. Rashin samun nasara a matakin farko ba shi ne ke nufin rayuwa ta zo ƙarshe ba. Da izinin Allah zan iya matuƙar ƙoƙari na daga na samu nasara wajen kuɓutar da Amir daga cikin wani halin.
Allah ya ba da nasara. Allah ya ba da nasara.
Alhaji, ban san da wace irin kalma zan yi amfani ba domin in godiya a gare ka sakamakon wannan taimakon da kai a gare ni. Sai dai ina fata Allah ya saka maka da alkhairi, kuma Allah ya biya bukatu na duniya da kuma lahira.
Amin. Ah, kada ka damu Amir, wannan abin da na yi maka kaina na yi wa. Saboda har abada ba na so in ga hankalin Maryam a tashi.
Allah ya tabbatar da alkhairi. Allah ya ba da nasara.
To, Abba, wannan abu dai da kai ba kowa ka bai illa ni kaiwa, sai dai na ce na gode, Allah ya saka da alheri.
Gaskiya ne Alhaji. Amma ni abin da yake bani mamaki shine yadda ka kuɓutar da Amir cikin sanyi kalau daga wannan babban kes.
Ba cikin sanyi kalau na kuɓutar da Amir daga wannan hali ba. Sai da na kashe maƙudan kuɗaɗe sannan aka yadda aka bani shi a matsayin beli. Amma insha Allah komai ma ya kusa zuwa ƙarshe. Amir, a wannan kasuwancin naka da kake ina so ka dakatar da shi. Saboda abin da ya rage a magana aurenku kwana 3 kai da Maryam. Saboda haka ina so mu zauna da kai don kasuwancin da nake na ƙasar nan gaba ɗaya ina so in danƙa shi a hannunka.
Amma Alhaji.
Kada ka ce mu komai. Ba na son kai mu godiya Ko kuma ka faɗi ana ba saɓanin abin da na ci. Dama abin da nake buri kenan. Sai dai kawai mai fatan Allah ya tabbatar mana da alkhairinsa.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Madalla Alhaji, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya daɗa girma.
Kamar ka dai ga dai kaddara da ta faɗa abokinka. Wallahi ba na iya bacci. Ba ni da sukuni, ba ni da kwanciyar hankali. Wallahi tallahi tunda abin nan ya faru.
Umma, sai haƙuri. Irin wannan al'amarin da babban abin da ya kamace shi illa addu'a. Safa da rana daidai da yamma.
Wallahi kullum akan addu'an nan nake. Kullum ina yi, ina ta addu'a, ina gaya wa Allah. Allah ya saka masa wannan zaluncinsa da aka yi. Duk wanda ya kasa nadiyan wannan cin zalunsa, Allah ya saka mishi.
Assalamu alaikum.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta fito?
Wallahi na fito, Umma.
Allah ya amshi addu'ata. Allah ya amsa addu'ata.
Amir.
Ah, Kamal. Yaushe ka dawo ne ban sani ba.
Wallahi na dawo, Amir. Nonon ne shine zuwa kusan na uku ba na samun ka. Sai yanzu Umma take gaya min kadar da faɗa maka.
Haka ne. Gashi ma na fito. Mahaifin Maryam ne ya karɓo ni a matsayin beli. Sannan kuma ya bani jagorancin kasuwancinsa gaba ɗaya na ƙasar nan.
To masha Allah. Masha Allah, Allah ya taimaka.
Kai, Allah ya saka masa da alheri.
Alhamdulillah.
Allah mun gode maka. Allah ya amshi addu'a.
Kai masha Allah wallahi.
Allah mun gode maka. Allah mun gode maka.
Kamal, ban je daɗin yadda saduwa ta yanke tsakanina da kai ba. Ina ta kiran layin wayanka amma ina jin sa a kashe.
Kai haƙuri amma ni ma ba haka na so ba. Wayata ce ta faɗi. Dan yanzu ma sai da na dawo ne swapping na samu na sake wani layin na sai wata waya. Amma tunda na dawo ai za mu ci gaba da kasancewa kamar yadda muke a dan Allah yadda.
To masha Allah. Ka kammala bautar ƙasar ne?
Eh to wata ƙasa ban kammala ba, amma ba na sa ran gaskiya zan ƙarasa.
Saboda me? Me amfanin karatunka idan har dai ba za ka yi bautar ƙasa ba?
Eh zan gaya ma later kaka da.
A gari dai a daure dai a samu a gama.
To shikenan. Yanzu bari in shiga cikin ɗan kimtsa sai mu je in kai ka gurin Maryam ko sabo.
To ba matsala, ba matsala.
Allah sarki. Sannu ko. Ka ga ikon Allah ko?
Masha Allah.
Allah da iko yake. Allah na gode maka.
Amma wannan al'amarin abin ɗaure kai ne, ya matuƙar ɗaure min kai. Ta yaya za a yi daga jin muryar mace sai soyayya ta shiga ta hawa kamar haka? Kamar
Wallahi Amir, ni kaina abin yana daure min kai, ban san wani irin so nake wa yarinyar nan.
gaskiya ne. Wannan al'amarin da Allah ya ɓoye shi kaɗai zai iya bayyana da shi. Amma abin da nake so da kai, ka dage da addu'a.
Zan dage in Allah ya yarda. Zan ƙoƙarta in Allah ya so ya yarda.
Assalamu alaikum.
Aminu wa alaikum salam.
Maryam.
Kamal, ita ce matar da zan aura. Maryam, ga abokina Kamal wanda na daɗe ina baki labarinsa. Karatu ne da kuma ayyuka na yau da kullum suka hana shi zuwa. Sai yau na samu damar kawo miki shi.
So Maryam, dama Kamal ya daɗe yana mun bayani irin yadda kike yawan kulawa gare shi.
Gaskiya ne, ka gani mako Amir yana yawan bani labarin mutane da suke kyautata masa. Yana yawan bani labarin ka, da fatan dai ka zo lafiya.
Lafiya ƙalau.
To haka ake so.
Ya kamata ki ɗauko kujera, Maryam, saboda ba na son in ganki a gaji a tsaye hakan zai sa ki gaji.
A a Amir, ba komai, ni bari in jira ku a waje. Ga wannan.
A, ai haka kuwa?
Kar ka damu, ba matsala. Ba matsala.
To shikenan. Yanzu ake ciki.
Idan haka ne abin da na yo ba laifi ba.
Ya kamata ki bashi saboda Allah.
Na'am.
Da wani irin yanayi zaka bayyana min yadda zuciyarka ta kasance a wannan lokacin?
Ba zan iya bayyana miki farin cikin da ke cikin zuciyata ba a halin yanzu. Abin da kawai na sani shine ina cikin farin ciki, farin ciki maɗaukaki.
To shikenan. Tunda haka ne kaga sai mu tashi mu je mu alwala mu sallah saboda mu gode wanda ya sa mana wannan farin cikin.
Gaskiya ne, haka shine mafi cancanta.
Wai?
Wallahi ban sani ba, amma dan jira barin jin duba ko?
Amir. Ba mafarki kake ba, Amir. Ni ne abokinka wanda ka fi shi sa'a a duniya. Shi ne ma na ga ya kamata a ce in gwada sa'a a kanka, ko kuwa?
Ban fahimce ka ba. Na ɗauka zuwa kai ka kawo min ɗauki ga cikin ruɗanin da rayuwata ta shiga.
Ba wanne ya kawo ni ba, Amira. Na san baka san Maryam wacce ka aura yau ita ce rayuwata take nema ta salwanta a kanta ba. Ita ce wacce a sanadiyar ta na rabu da karatuna na taho Kano neman ta. Amir, a rayuwata komai a duniya zai iya ɓoye mu, amma ban da Maryam Maryam. Nan da ka fara ɗauka ta ka kai na gurinta na gane cewa ita ce Maryam ɗin da nake so, shine na ƙudiri aniyar ne na ni kuma sai na ƙwace ta daga hannunta, hannunka ta dawo hannuna. Kashe ka zan yi, Amira, amma kafin wannan zan fara kawar da wannan annobar a doron ƙasa.
Ya za ka yi mu haka kamar? Ya za ka yi mu haka? Amincewa da yadda da shi sani yadda da kai ban ma saka bule da cikin bindiga ta ba, ya za ka yi mu haka?
Kina tunanin cewa zan iya kashe wanda ya fi kowa a cikin abokanai na? Kin barki a doron ƙasa? Wanda nake tana kan zaki tona min asiri?
Ba mu yi haka da kai ba. Ba mu yi haka da kai ba.
Zan kashe ka. Ina so kai ma ka sa ranka a cikin matattu duniya.